Ga ma'anonin wannan huɗuba a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan yawaitar fitintunu a cikin wannan zamani da kuma irin matakan da ya kamata musulmi ya ɗauka don kuɓuta daga irin waɗannan fitintunu a nan duniya da kuma gobe kiyamarsa. Huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da kuma salati ga fiyayyen halitta manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka huɗuba ta ce, ya koyan uwa musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Mu sani cewa jin tsoron Allah shine mafi alkhairin guziri na tafiya lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mu cikin bayansa masu jin tsoronsa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, muna kallon yadda al'amura suke tafiya. Idan wannan fitina ta sabko ma wannan al'umma, to bayan ɗaukewarta sai kuma wata fitina ta zo. Irin fitintunin da suke girgiza zukata, suke sa ma ɗan adam tunani, fitintunin da ba wani mai kuɓuta daga sharrinsu sai fa wanda Allah ta'ala ya tabbatar da digadigansa, sai wanda Allah ya azurta da basira ya hango irin waɗannan fitintunin kuma ya fahimce su a matsayin fitina, sannan ya ɗauki matakan kare kansa daga irin waɗannan fitintunu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana irin waɗannan fitintunu a hadisan shi masu tarin yawa. Ya ta bayani irin fitintunin da za su biyo bayan rasuwarsa har zuwa tashin duniya. Waɗannan hadisai wanda a cikinsu manzan Allah ya ba mu labarin fitintunin da za a yi har zuwa tashin duniya suna nuna mana gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nuna mana shi annabin Allah ne, domin idan ya ce za a yi kaza, to kuma sai ga an zo an yi abu. Sannan wannan yana nuna mana cewa manzan Allah yana kwaɗayi ma wannan al'umma sauƙi, sannan yana kwaɗan abin da zai tseratar da ita in ta fada cikin halin fitina. Irin waɗannan hadisan suna nuna kamala ta addinin musulunci da kuma dacewarsa da kowane zamani, domin duk fitinar da ta zo sai ga musulunci ya yi magana a kanta, sai ga kamar ayoyin nan a wannan lokacin ne ma ake sabkar da su. Sannan kuma irin waɗannan hadisan suna nuna mana hanyoyin da za mu bi don mu tseratar da kawunanmu idan irin waɗannan fitintunu sun zo. Daga cikin hadisan fitina wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, manzan Allah yana cewa a wani hadisi, badiru bil a'mal. Manzan Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi, zuwa ga aikata ayyuka na addini, ku yi gaggawa. Duk lokacin da ka samu damar yin wata ibada, to yi sauri kai, domin idan baka yi sauri ba, to wata fitina na iya sabkowa ta hana ka yin wannan ibadar. Mazala ce ku yi sauri ku yi ayyuka na ibada tun kamun wata fitina ta shiɗa, wadda wannan fitinar ta yi kama da duhun dare. Ta yi kama da duhun dare. Mai manzan Allah yake nufi da ta yi kama da duhun dare? Duhun dare in ya zo ba inda baya shiga, ba inda ba a yin duhu in duhun dare ya zo. To manzan Allah yana nufin wannan fitinar za ta shiga ko'ina. Sannan duhun dare ƙaruwa yake har zuwa lokacin da alfijir zai fita. Duk in an ƙara minti 2 baya cikin dare, to za a ga dare yana ƙara duhu ne. To ita ma wannan fitina manzan Allah yana nufin ƙaruwa za ta dinga yi, ba raguwa ba. Manzan Allah ya ce idan fitina ta yi fitina, mutum zai wayi gari yana musulmi, amma kafin yammaci ya fita daga musulunci saboda fitina. Ko kuma a yammaci da mutum yana musulmi, amma kafin gari ya waye ya koma kafiri saboda fitina.
Manzon Allah ya ce ya sayar da addininsa don ya samu wani abin duniya ɗan kaɗan. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. To kaga wannan kaɗan kenan daga cikin fitintunu wanda za su dinga afkuwa ɗaya bayan ɗaya. Manzan Allah cewa ya ku yi sauri ku yi ayyuka na ibada kamin fitintunu su zo, wanda 'yan fitintunun nan suka zo yanayinsu ya yi kama da duhun dare. Kaga bai ce da kaza da kaza ba, amma da ni da kai mai sauraron wannan hadisin a yanzu, ai mun san abubuwan da muke gani na fitintunu ɗaya bayan ɗaya. Wannan ya zo ya zamaninsa sai ya wuce, sai wani ya zo ya zamaninsa shi ma ya wuce, wani ya zo ya zamaninsa. Kuma ku lura, duk wanda zai zo a baya to sai ya fi na farkon fitina. Mu da muke rayuwa a wannan ƙasa ko a wannan yanki na ƙasa, ai mun san abubuwan da muka gani na tashin hankali da na fitintunu wanda kullun ƙaruwa suke. In ana wannan sai a janye wannan, sai wannan ya zo. Kun ga da magana Boko Haram ake, yanzu ana magana Boko Haram, yanzu sai aka janye Boko Haram, sai mi? Sai kuma waɗannan ɓarayin daji suka shigo. To su ma za su zama tarihi, ba mu san kuma wanda za su zo a nan gaba ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare kuma ya sauwaƙa. Ya ku bayan Allah, manzan Allah ya ce waɗannan abubuwan za su faru. Gaskiya ne, za su faru, suna ma faruwa. To amma menene shari'a ta ce da ni da kai mi idan irin waɗannan fitintunu suna afkuwa a cikinmu? Ai akwai abubuwan da shari'a ta ce mi. Menene waɗannan abubuwan? Abubuwa ne masu yawa, amma ga kaɗan daga cikinsu. Na farko, yin haƙuri. Mu zama masu haƙuri da juriya. Wannan shi ne abu na farko wanda ake so musulmi ya yi a zamunna na fitintunu. Ila an zo an kawo hari an kashe ma ɗan uwa, to ka yi haƙuri, ka mai da al'amarinka ga Allah, za ka samu ladan haƙuri. Duk yadda fitina ta taɓa ka, ka ji zafinta, ka ji ciwo, yi haƙuri, mai da al'amarinka ga Allah. To wannan shi ne abu na farko. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya ce wanda ya dace shine wanda aka nesanta shi daga fitina. Ai kun ga yanzu waɗansu fitintunin ba a nan ba ne, muna jin labarin su ne a wani wuri. Kaga muna nesa da fitinar. To kai da kake nesa da inda fitina take faruwa, manzan Allah ya ce ka dace. Sai da manzan Allah ya faɗa haka sau uku, sai kuma manzan Allah ya ce shi ma ya dace wanda fitinar ta faɗa a kan shi amma ya haƙuri. Don haka duk raɗaɗin da za mu ji na fitintunu, 'yan uwa musulmai, abinda musulunci yake cewa shine mai haƙuri, ba zagi ba, ba ƙarya ba, ba kaza ba, duk mai haƙuri mai da al'amari ga Allah shine abu na farko wanda ake so ka yi a zamanin fitintunu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li zambika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyi wal ibkar. Allah ce ka yi haƙuri da duk abin da zaka gani a rayuwarka, ka yi haƙuri. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. In ma wani ne yake zaluntar ka, yi haƙuri, Allah ya alƙawarin sai ya saka maka. Duk abin da kaga yana faruwa, yi haƙuri, in ji Allah. Ka sani alƙawarin Allah gaskiya ne. Wastaghfir li zambika, kai dai yin istighfari game da zunubanka, kai ma ya kana zunubi. Sannan ka dinga tasbihi, kana gode ma Allah safiya da yammaci. Abu na biyu, yan uwa musulmai, bayan haƙuri shine arruju ila Allah wa taubati ilayhi, komawa zuwa ga Allah da kuma tuba. Da wannan al'umma za ta koma ma Allah, haƙiƙanin koma ma Allah, da duk waɗannan fitintunu Allah ta'ala ya mana maganinsu. Amma al'ummar kunnuwanta sun ƙeƙashe, ba ta jin wa'azi, ba ta jin nasiha. Waɗansu daga cikinmu ba sa jin wa'azi, ba sa jin nasiha. Sun san abu babu kyau, amma za su rintsa ido su aikata. Saɓon Allah ya bebe wannan al'umma. Ana kashe mutane yau a cikin wannan al'umma, ana tsafi a cikin wannan al'umma, Ana zinace-zinace, ana luwaɗi, ana maɗugo a cikin wannan al'umma, ana cin riba a cikin wannan al'umma. Duk abin da Allah ya hana, wannan al'ummar tana yi, wannan al'ummar tana yi. Kuma kullum wa'azi ake, ana kaza babu kyau, amma masu yi suna ji, amma kuma ba za su daina ba. To in haka za mu ci gaba da tafiya, Allah ya sauka, ba ranar da wannan al'umma za ta samu sauƙi, kuma kowa zai koma ma Allah ya girbi abin da ya aikata. Amma da za mu haɗa kai, maimakon mu nasiha, ni na san abin da nake wanda babu kyau, in ji tsoron Allah in daina, kai ma ka daina, wancan ma ya daina, kowa ya daina, mu koma ga Allah. To nan da nan kamar kiftawar ido, Allah ta'ala zai cire mana fitintunin da muke fama da su. Allah ya ba mu ikon yin haka ɗin. Da haka komawa ga Allah da jaddada tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka daga irin waɗannan fitintunu masu maimaituwa, wannan wata hanya ce wadda Allah ta'ala yake kawo sauƙin fitintunu a cikin al'umma. Domin ai waɗansu fitintunin ba abin da ke kawo su in ba saɓon Allah ba. Sai Allah ya fushi da mutane, sai bala'o'i su zo su dabaibaye wannan al'ummar. Allah yana kallon su ya ƙyale su, sai ta addu'a, Allah ya ƙi saurare. Saboda me? Abinda waɗansu daga cikinsu suke aikatawa. Allah cewa ya zaharar fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. A wata ayar ma Allah cewa wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'da. Kamar haka ne muke ɗora wani sashe na azzalimai akan waɗansu azzaliman, sai a wayi gari al'umma kowa zaluntar ɗan uwansa yake. Halin da wannan al'umma take ciki kenan a yau. Duk wanda ya samu dama zai zalunci ɗan uwansa musulmi. Kowa ya zama azzalimi in ba wanda Allah ya tsare ba. Allah ya sa muna a cikinsu. Yau ɗan kasuwa dama yake jira ya samu ya zalunci 'yan uwansa musulmai, ya yi musu uquba ta hanyar ɗaga farashi da gangan. Ɗan kasuwa yana jiran wannan damar. Jami'in tsaro, ɗan sanda wanda aka ɗauka ya yi aiki ya tsare ka, so yake ya samu dama a kanka, kai wani laifi ka faɗa hannun shi ya zalunce ka, ya amshi kuɗin da bai kamata a ce ya amsa a hannunka ba. Alƙalai da ma'aikata shari'a haka. Kai yau abin ya kai ga har a al'amura na addini wani lokaci wai sai an zalunce ka sannan za a yi maka abin da ya kamata a yi maka. So kowa a cikin al'ummar ya zama azzalimi, jira yake ɗan uwansa ya faɗo hannunsa ya zalunce shi. To al'ummar da ta zama haka, al'ummar da ba ta tausan junanta, wani bai jin tausan ɗan uwansa, kowa dama yake jira ya samu akan ɗan uwansa, to ta wannan al'umma fitintunu ba za su yi yawa a cikinta ba. Don haka mu koma ma Allah mai girma da ɗaukaka, mai tuba ingantacciyar tuba, kar in zalunci wani, kai ma kar ka zalunci wani. To ta haka sai al'umma ta samu sauƙi, sai fitintunu su yi sauƙi a cikinmu. Abu na uku, ‘yan uwa musulmai, shine riƙe ibada. Duk yadda fitina ta yi fitina, kar fitina ta sanya ka aji addininka. Duk yadda fitina ta yi tsanani, kar ya sanya ibadar da kake ma Allah ta samu rauni. Kar ka yadda akwai fitina ba fitina, zama bawan Allah wanda Allah ya halicce shi don ya bauta masa, zama mai bautar Allah. Ka kiyaye sallolinka, kar kai wasa da sallah. Duk yadda fitina ta yi fitina, kar kai wasa da sallah, yin ta a cikin jam'i, yin ta yadda ya kamata. Azumi, kar kai wasa da azumi, azumi na farilla, azumi na nafila. Kar kai wasa da sadaka, sadaka ta farilla, sadaka ta nafila. Kar kai wasa da ambatan Allah, kar kai wasa da istighfari, kar kai wasa da addu'a, kar kai wasa da neman ilimi, domin shi ma ibada ne. Waɗannan ibadun idan al'umma suna kulawa da su, suna tsare su yadda ya kamata, sai su Buce haushin Ubangiji ta'ala akan al'umma, sai ya sauko musu da rahama. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laula tastaghfiruna Allah, sai ya ce la'allakum turhamun. Ina ma da a ce za ku kama istighfari, ku riƙe istighfari, kuna istighfari, kuna tuba zuwa ga Allah, to da sai Allah ya sauko muku da rahamarsa. Abu na huɗu shine addu'a da kuma nacewa cikin addu'a din. Muna cikin fitina, amma wani bai damu ya daga hannu ya addu'a ba, ba ruwansa dan shi fitinar bata zo kan shi ba. Mu nace mi ta addu'a ma Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗage bala'o'in da ke cikin wannan al'umma. Mu dinga neman tsarin Allah mai girma da ɗaukaka daga kowace irin fitina, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta'awwazu billahi minal fitan, ku nemi tsarin Allah daga fitintunu ma zahara min hawa ma baɗana, wadda kuka sani da wadda ba ku sani ba. Allah ka tsare mu daga dukkan fitintunu. Don haka wajibi ne akan kowane musulmi ya dinga neman tsarin Allah daga fadawa cikin fitintunu. In mun yi sallah mu roƙi Allah, in muna a keɓe mu kaɗai mu roƙi Allah ta'ala, halin fitintunin da muke ciki Allah ka yaye mana, Allah kawo mana mafita, Allah kawo mana sauƙi. Kowa ya ta wannan addu'ar, mu nace cikin yin addu'o'in, to insha Allah ta'ala Allah zai saurari addu'o'in mu sai ya yaye mana. Abu na biyar kuma na ƙarshe shine kar wanda ya kuskura ya fata ko ya gurin Allah ya kawo fitina wurin da yake. Kar ka jawo fitinar da Allah bai kawo inda kake ba. Ta sabka wani wuri, ya addu'a ta tsaya can, amma kai inda kake inda bata zo ba, kar kai fatan Allah ya kawo ta. Kun san akwai masu wannan wautar, ka ji mutum ya tashi yana Allah ya kawo bala'i. To in ya kawo bala'i, ya za ka yi da wannan bala'in? Da haka bala'i yana wani wuri, tausaya ma waɗanda ke can wurin, yi masa addu'a, amma roƙi Allah ta'ala kai da bai zo wurinka ba, Allah kare ya kawo shi wannan wurin. Ka roƙi Allah ta'ala ya tsaida shi inda yake. Wannan shi ne abu na biyar wanda ya kamata musulmi ya yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masu habban shi game da yaƙi, ya ce musu la ta tamannau liqa al'aduwa wasalullah al'afiya. Manzan Allah ya ce kar ku roƙi Allah ta'ala ya kawo yaƙi, jihadi wanda za a je a yi da kafirai. Allah ne ya ce a yi jihadi, amma manzan Allah ya ce kar ku ce Allah ya kawo shi, ku roƙi Allah ya zaunar da mu lafiya. Ya ce amma in shi jihadin ya zo ba ku kawo shi ba, to sai ku yi haƙuri, ku riƙe makamanku kuma ku yi wannan jihadin. Da haka in kana zaune a wurin da ba fitina, ko irin wannan fitinar ba ta kawo wurin ba, to kar ka yi fatan Allah ta'ala ya kawo wannan fitinar a inda kake. Roƙi Allah ta'ala ya tsare ka, su ma wanda ke cikinta Allah ta'ala ya tsare su. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar wanda ake so kowane musulmi a lokacin fitina. Kuma wannan shi ne ƙarshen huɗuban nan. Waɗannan abubuwa muna tunatar da mu su ne domin ƙasarmu Najeriya suna cikin wani hali wanda ƙila da ni da kai ba mu iya cewa ga abin da wannan halin yake nufi. Shi ne abin da ya shafi cire tallafin man fetur. Gwamnati da waɗanda ke tare da gwamnati suna bayanai cewa akwai alkhairi cikin yin hakan. Waɗanda ke sukar abin suna cewa babu alkhairi a ciki. Mu ba ƙwararru ba ne ba a abin da ya shafi tattalin arziki, ba ko mu ne jami'an gwamnati ba. Da haka mu da ke waje ba ma iya gane alkhairin da ke ciki sai abin da suka faɗa. Waɗanda suke cewa ba alkhairi su ma ba za mu iya ganewa tun da mu ba filinmu ba ne ba. To amma addu'ar mu da muke yi a yanzu shine, Allah kar ka sa wannan abin ya zama fitina a ƙasar nan. Allah muna roƙonka, wannan abu da gwamnati ta zo da shi, Allah kar ka sa ya zama fitina a ƙasar nan. Allah ka sa ya zama alkhairi ga ƙasar nan. In akwai wani sharri a cikinsa, Allah ka cire mana shi, ka maida shi ya zama alkhairi. Mu kuma 'yan ƙasa mun ji abubuwan da ya kamata mu yi haƙuri, mu maida al'amarinmu ga Allah, mu yi ta addu'a. Wahalhalun da za mu shiga, don tabbas sai an shiga wahala. Domin man fetur yana naira 195, yanzu ya koma naira 560, wani wuri da 50, wani wuri da 40.
Wannan abin da yake gaya mana shine mu shirya sauran kayan masarufi da makamantansu, su ma za su tashi irin yadda man fetur ɗin nan ya tashi, ko kaƙi ko kasuwan nan sai ta faru. Domin yanzu nan ko mota ka je za ka hau za a kai ka Katsina, kila sai ka ji farashin ya canza. To wanda zai je Katsina ya kawo so kayan masarufi ya kawo nan, a kyauta za a kawo mai su? Zai sanya kuma kuɗin wannan mota wanda ya saka. Wanda ya je Kano ya kawo kaya, to shi yasa shi duk lokacin da aka ce man fetur ya tashi, to galibi yakan shafi sauran kayan masarufi. Wanda kuma yanzu na tabbata duka muna da labarin cewa waɗansu kayan masarufin sun fara ɗagawa. Sai wannan abin ya haɗu da mugun halin waɗansu miyagun 'yan kasuwa a cikinmu. Waɗansu yanzu sun fara ɓoye kaya, suna kallon ya al'amarin farashi zai kasance kamun su fito da shi. To wannan mummunan nufi ne kuma na waɗansu daga cikinmu. Shi ya sanya muke cewa, ya Allah, duk ta yadda abin zai juya, Allah ka kare talakawan ƙasan nan, Allah ka kare talakawan ƙasan nan, Allah ka kare mu daga zama wannan abin ya zama fitina. Idan abin ya tabbata, Allah ka buɗa ma 'yan Najeriya arziki da yalwar da za su iya sayan abin da suke so saya na kayan masarufi. Allah, muna roƙonka ka kare ƙasan nan, ka yi wa waɗannan shugabanni namu jagoranci, ka ɗora su akan abin da yake daidai. 'Yan uwa musulmai, mun ce hadda addu'a. Wannan addu'ar kar ta tsaya a nan. Mu ci gaba da yin wannan addu'ar a gidajenmu, mu ci gaba da yi a masallatai da sauran duk inda muka samu kawunanmu. Allah ya kare mu daga dukkan fitintunu, Allah ya kare mu daga fitinar da za ta iya biyowa cikin wannan al'amari wanda aka kawo a ƙasar nan. Allah kuma mai iko ne akan haka, Allah kuma ya biya mana waɗannan buƙatu namu. A ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i na neman zaman lafiya da kuma waɗansu 'yan uwa wanda muka ga buƙatar a saka su a cikin addu'a akan buƙatunsu. Muna ƙara yin addu'a, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Wannan satar mutane da ake da zubar da jini, har fa yanzu ba dainawa aka yi ba. Labaran ne kawai ake blocking ɗinsu, ba sa fitowa a ji sosai. Amma ina tabbatar muku har yanzu ana satar mutane, har yanzu ana garkuwa da mutane, har yanzu ana kai hari ƙauyuka, ana kashe bayan Allah wanda ba san hawa ba san sabka ba. Jinanan bayan Allah yana gudana, yana zuba. A ƙarƙashin wannan akwai wani bawan Allah da za mu saka addu'a a nan Zakka ne, ƙaramar hukumar Safana. Dattijo ne ya kai shekara 70, yana cikin dogarawan hakimin Zakka. Ya je gona aka kama shi, suka tafi da shi daji, kuma suka ce ga abin da za a kawo musu na kuɗi. Aka ba ɗaya daga cikin, bayan an haɗa kuɗin kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan mutunan ya je ya kai kuɗi. Ya je ya kai kuɗi, an riƙe shi kuma an riƙe kuɗi. Da aka da baban da mahaifin da ɗa da kuma kuɗin da aka kai duka suna can. Kaga yanzu kuma buƙata za su ƙare cewa a ƙara kawo musu waɗansu kuɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da waɗannan bayi nasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare su a inda suke, sannan ya kuɓutar da su kuma ya dawo da su zuwa ga danginsu cikin aminci. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sauran 'yan uwa musulmai bayan Allah waɗanda aka yi ma irin wannan kamu na zalunci, Allah ka sanya musu mafita, Allah kuɓutar da su, ka dawo da su zuwa ga danginsu cikin aminci. Allah kuma mai iko ne akan haka. Ƙasanmu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Jihar mu ta Katsina, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don tausansa da kuma rahamarsa. Garuruwan da wannan fitintunu suka a shafa, kama ƙaramar hukumar Jibiya, Batsari, Safana, Kurfi, haka dai can abin da ya can, Allah ka yaye musu, Allah ka amintar da su, ya Allah, Allah ka maido musu da zaman lafiya. Wuraren mu kuma da muke ganin da sauƙi abin, Allah ka dawwamar da wannan sauƙin, Allah ka tsare garuruwan mu daga waɗannan fitintunu, ka amintar da mu a duk inda muke. Allah mai iko ne akan haka. Sannan addu'a ta gaba, akwai Alhaji Abdullahi Turaji, wanda na san nan duk mun san shi kuma mun san abin da ya faru na jarabawa da Allah ta'ala ya masa na bashi mukamin private secretary na mai girma gwamnan jihar Katsina. Iya sanin mu da shi da fahimtar da muka yi masa, mutum ne mai addini. To mu kuma duk inda mai addini yake muna ji kamar dan uwanmu ne. In alkhairi ya samu ya zami musharaka da shi, in sharri ya samu ya za mu shiga ciki. Saboda me? Saboda wannan alaka ta addini. Nauyi ne Allah ya dora musu shekara 4. Allah ya kan mu bawansa haka dan ya jaraba shi. Allah muna roƙonka, Allah ka taimaka musu.
Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka aza hannunsa akan abin da yake daidai. Duk abin da zai zama ba daidai ba, Allah ka tsare su, Allah ka kare su. Halinsa wanda muka sani na taimakon mutane, ina ji ko kwanan nan ana gaya min ya ɗauki karatun yara a wani abu dai kamar haka, wanda za su je su karatu a makarantun kiwon lafiya. To irin wannan aiki da yake na taimakon mutane da gina su, Allah ta'ala ka ba shi ikon jajircewa wajen ci gaba da irin wannan aiki. Kuma Allah ta'ala ka ƙara mana irinsu a cikin gwamnatoci, domin samun irinsu a cikin gwamnati alkhairi ne. Allah ta'ala ya tsare su, Allah ya musu jagoranci, Allah ta'ala ya ba su ikon yin abin da yake daidai. Sannan akwai ɗan uwan Malam Hafiz wanda ya rasu a cikin makon da ya wuce ki, ko cikin wannan makon ne, Abdulhakim ko? Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya yafa kurakuransa, jiyar da ya yi muna roƙon Allah ta'ala ya sa ta zama kafara gare shi. Mu kuma Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in lokacin mu ya zo. Akwai wasu bayan Allah da suka ce musu kasa addu'a, suna da waɗansu buƙatu a wajen Allah. Allah ka san su, ka san buƙatocinsu, Allah ka biya musu. Dukkan mu da ke nan kowa yana da buƙata a wurin Allah, kuma Allah ya san buƙatar kowa. Allah ka biya mu kowa buƙatunsa na alkhairi. Buƙatunmu wanda ba alkhairi ka canza mana da abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu duniya da lahira. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila.